Aqidar su aqidar Mai Tatsine ne. Madu Marwa arni. Yawa, wanda yake da ɗa mai suna Kan'ana. Eh, sunan ɗansa Kan'ana. To aqidar su kenan. Saboda haka ideology baya mutuwa na aqida da ka gan shi, sai dai ai modernizing ɗinsa. Shi yasa dole mutane su yi hattara. Aqidan da awar Qur'ani zalla wanda na masussuka suke yaɗawa, wanda suna ɗan gungu suke yaɗawa kai tsaye, aqida ce ta Mai Tatsine. Yan Mai Tatsine, ideology Mai Tatsine ne ta canja kama ta zamo mai da'awan Qur'ani zalla. Amma asalin fikiran, tunanin, addinin, matafiyar irin na Mai Tatsine ne. Ina ba ta an gane. Dan har ɗaya daga cikin malamansu ya yi subun da baka ai, Sheikh Ismail Kashina ya yi tsubun da baka, ya ce su abin da aka yi wa Madu Marwa arni, kakansu Mai Tatsine kenan, wanda ya fara sabbaba fitinan yaƙin addini a Najeriya, ya ce abin da aka masa zalunci ne, kuma ba za su gushe suna cewa an zalunce shi ba.
Ko shakka babu, wannan gurɓatacciyar aƙida ta Tatsine, wallahi gurɓatacciyar aƙida ce da in ta ɗebe ka babu tashan da za ta sauke mutum sai tashan Hawiya, wato ainihi ta kai shi ga wutan jahannama. Saboda haka jama'a, ya kamata ku kiyaye. Madu Marwa shine mutum na farko da ya fara wannan da'awar a wannan ƙasa, ko mu ce a arewa maso wato ainihin kudu ko West Africa. ‘Yan uwa masu saurare, tsakani da Allah, idan ka zauna ka yi nazari ba tare da ma ka saurari wani malami ba, ta ya za a ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rayu bai yi bayanin Kur'ani ba, ya rayu bai yi bayani ba, su masussuƙa su ne yanzu za su zo su yi, su ne masu bayani? Muna ganin irin tafsirin da suke yi, suna tafsirin, suna bayani har da misali. Su sun halatta wa kansu yin tafsiri, su sun halatta wa kansu yin bayani, amma shi Annabi da aka saukar masa da Kur'anin sun haramta, sun ce ma ƙarya ne, ba hadisansa ba ne, bai ma ce komai ba game da addini. Su tsinannu su ne za su ba da fatawa, su ne za su ce komai. Wannan wani irin zalunci ne da ta'addanci. Saboda haka Malam Jamil Ali Waziri ya ƙwanƙwasa kansu a daidai wannan gaba, yanda ya bayyana asalin tushensu, su su wane ne, su su wane ne. Kamar yadda kuka ji ya ayyana, shi wannan alaramman Ismail Kashinawi ya fito ya ayyana a fili ƙarara cewa abin da aka yi wa Madu Marwa zalunci ne. Ya manta shi Madu Marwa jirajirai nawa ya yanka, mutane nawa ya kashe, jinin mutane nawa wanda ba su ji ba ba su gani ba aka kashe, jami'an tsaro nawa ya kashe. Duk ya manta da wannan. Shi dai kawai abin da yake gani an kashe shi shi ɗaya, to ransa ya fi ran waɗanda aka kashe sauran ne ko waɗanda ya kashe? Saboda haka ya kamata al'umma su kiyaye. Ga cikakken bidiyon.
Aqidar su aqidar Mai Tatsine ne. Madu Marwa arni. Yawa, wanda yake da ɗa mai suna Kan'ana. Eh, sunan ɗansa Kan'ana. To aqidar su kenan. Saboda haka ideology baya mutuwa na aqida da ka gan shi, sai dai ai modernizing ɗinsa. Shi yasa dole mutane su yi hattara. Aqidan da awar Qur'ani zalla wanda na masussuka suke yaɗawa, wanda suna ɗan gungu suke yaɗawa kai tsaye, aqida ce ta Mai Tatsine. Yan Mai Tatsine, ideology Mai Tatsine ne ta canja kama ta zamo mai da'awan Qur'ani zalla. Amma asalin fikiran, tunanin, addinin, matafiyar irin na Mai Tatsine ne. Ina ba ta an gane. Dan har ɗaya daga cikin malamansu ya yi subun da baka ai, Sheikh Ismail Kashina ya yi tsubun da baka, ya ce su abin da aka yi wa Madu Marwa arni, kakansu Mai Tatsine kenan, wanda ya fara sabbaba fitinan yaƙin addini a Najeriya, ya ce abin da aka masa zalunci ne, kuma ba za su gushe suna cewa an zalunce shi ba. Ya faɗi wannan maganan a lokacin da mai bi hala ba shi da tarihin yaya gwamnatin Najeriya take kallon Mai Tatsine, ba yi da wayewa akan haka. Sai daga baya sai lauyoyi suke haska masa danjan fa da yake ciki tsakaninsa da hukuma. Matukar wannan ita ce aqidan da ya ɗauko, to babu shakka.
To akwai case tsakaninsa da hukuma, dan dole a kira shi ya zo ya mene, ya yi bayani. Dan ita ce aƙida ta farko da ta fara sabbaba matsala a arewa na yaƙi akan addini. Kaga ba za su bar shi ba. To daga ba sai fahimci hatsarin maganar da ya faɗa, sai ya dawo ya zo ya ce wannan maganar da ya faɗa ya janye ta. Amma asalin gaskiyarsa ya take? Wallahi maganar farko ne. Yanzu maganar da ya ce ya janye, tsoron hukuma ne. Ka za ka ce ɗan iska na ƙauye sai tsoron police. Eh mana, ko ba ka, Malam Usman? Shine tsorata shine aka yi, ya fahimci lallai maganan da ya faɗa fa me danja ya hau ba karama ba. Shine sai ya taraju ya kan maganan. Yanzu ya dawo shi ya janye abin da ya faɗa, kuskure ne, ba shi ba kare addinin Mai Tatsi ne yake yi ba, su yan da'awan Qur'ani ne. Eh, amma asalin gaskiya ita ce mene? Wallahi muradin kakansa yake karewa, dan shine aqidan babansa, kuma ita ce aqidan dan gungu, ita ce aqidan na masussuka. Duk waɗannan wanda suke yawo cikin social media, su TikTok da sauransu, su mai risala, su wane ne, ko mai ahalari ne, ko ma wane ne shi, dukkaninsu aqidar su aqidar Mai Tatsine ne. Madumar wa arni yawa, wanda yake da ɗa mai suna Kan'ana, eh, sunan ɗansa Kan'ana. To aqidar su kenan. Saboda haka ideology baya mutuwa na aqida da ka ganshi, sai dai ai modernizing ɗinsa. Shi yasa dole mutane su yi hattara. Aqidan da awar Qur'ani zalla wanda na masussuka suke yaɗawa, wanda suna ɗan gungu suke yaɗawa kai tsaye, aqida ce ta Mai Tatsi ne. Yawa, kawai ya haɗu ne yanzu da harka na zamani, sun shigo, su suna da kuɗi, suna da motoci, suna shiga. Shi kuma da hawa keke ma wajen sa haramun ne, kuma baya shiga gida ma mai rufin kwano, shi da he mai tsada. To amma kaga shi ba gida ce ne, amma su fa yanzu yan birni ne su. To shine.